Bil'adama a Najeriya ta ce ta ceto 'yan Najeriya sama da 80 a jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma hukumar ta ce ta ceto mutanen ne sakamakon taimakon 'yan sandan jamhuriyar Nijar a ranar 9 ga watan Agusta. Haka zalika kuma hukumar ta ce matasan da aka ceto su su 21 dukkaninsu maza ne, sauran 59 mata ne, kuma shekarunsu ya kama daga 16 zuwa 35, sannan sun fito ne daga kudancin jihohin ƙasar, wasu kuma daga arewacin ƙasar. Matasan sun fito ne daga jihohin Ondo, Legas da Oyo da Delta da Anambra da Akwa Ibom da jihar Riba. Sauran kuma sun fito daga Kogi da Yobe, waɗanda ake tsallakawa da su ƙasar Turai. Ga dai cikakken rahoton daga wakilin BBC Hausa na Kano, wato Khalifa Dokaji, ya ce ɗaya daga cikin matasa 81 kenan hukumar da take faɗakarwa ga fataucin bil'adama na Najeriya. Wannan matashin da ya gamu da karaya a hannu da kuma raunuka da ya samu a ka da sassan fuskarsa sakamakon faɗowar da ya da aka sasa a kori kura aka dinga sharara gudu da su, ya ce ya haƙura da zuwa can ƙasar ta Libya, zai koma can jiharsa ta Edo, zai ci gaba da dogaro da sana'arsa ta gyaran mota da yake yi. Haka zalika kuma wata budurwa ta cikin jihar Legas da aka ceto ta a can Nijar ɗin ta ce ba ta fatan ta ƙara tsintar kanta a yanayin da ta tsinci kanta a halin yanzu, wanda ta ja hankalin wasu waɗanda suke tafiya wata ƙasa domin neman arziki. Ta sauya tunani, ta ce komawar ta makaranta shine mafi a'ala a game da ita. Ta ƙara da cewar inda na san haka za ta faru da ni, ba zan soma tafiya ba. Ta ce ni 'yar jihar Legas ce, kuma hanyar da muka bi domin tafiya haramtacciya ce. A yayin da muke tafiya a mota sai da ɗaya daga cikinmu ya waɗo, so suka yi a tafi a bar shi a nan, sai da muka yi muka yi muka yi muka matsa musu sannan aka tsaya. Kai, halin da na shiga bana fatan ko maƙiyina ya shiga ko kuma ya gani. Hukumar yaƙi na bil'adama na Najeriya ta ceto matasan ne baya da suka tsallake iyakar Najeriya da suka bi ta barauniyar hanya a cikin jejin Mai Aduwa da zummar zuwa ƙasashen Turai. Ga kuma ƙarin bayanin ga Abdullahi Babale, shugaban shiya na hukumar da ke yaƙi da faɗakarwa da kuma fataucin bil'adama da ke Kano. Ya ce mun samu bayanin da ke cewa wannan hukuma tana iyaka yinta, sai dai ka san abu yayi yawa bayan da za a yi. Abin da muka sa a gaba shine mu binciko yadda suke da sa hannu a cikin wannan lamari, sannan mu gurbatar da su a kotu insha Allahu. Ko a kwanakin baya sai da hukumar faɗakarwa ta fataucin Najeriya a Kano take cewa ta samu ceto wasu 'yan ƙasar kimanin 14, rashin fitar da su zuwa ƙasar Libya, kuma an kama su a ɗaya daga cikin gidaje na Bandirawo da ke hanyar zuwa Daura. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC daga Kano a Najeriya. Ku latsa mana ƙararrawa sannan ku yi subscribe tashar Jakadiyar Nijar TV. Mun gode.